Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka za mu kawo muku labaran kai tsaye ne domin ku ji abubuwan da suke faruwa a waɗannan ƙasashen. Kamar yadda a yanzu haka ƙasar Najeriya ta shiga hargitsi sakamakon irin talaucin da tsadar rayuwar da suke fama da ita, wanda suka fito suka yi wa shugaban ƙasarsu zanga-zanga, wato Bola Ahmed Tinubu. Har ta kai ta kawo da shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, ya fito ya ɗan tofa albarkacin bakinsa a kan lamarin da kuma halin da suke ciki a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ya kamata in dai kai ɗan ƙasar Nijar ne ko kuma ɗan ƙasar Najeriya ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya, wanda a yanzu haka ya kamata mai sauraro ka tsaya ka saurara ka ji halin da ƙasar Nijar take ciki da kuma ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka idan ba za ka manta ba ka san cewa ƙasar Najeriya tana cikin wani tashin hankali, wanda a yanzu haka talakawa suke nema su ma a yi musu juyin mulki, ma'ana wani sojan ya karɓi ƙasar sakamakon irin tsadar rayuwar da ake fama da ita. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin yadda ƙasar ta koma, ma'ana ƙasar Najeriya, yadda tsadar rayuwa ta kasance da kuma halin da shugaban ƙasa yake nunawa, wato Bola Ahmed Tinubu. Hakan ne sa suka nemi a yi musu juyin mulki kamar yadda aka yi a Nijar. A yanzu haka dai ga cikakkun rahotannin daga ƙasar Nijar, ka saurara.
Har ila yau, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi wata ganawa tare da shugaban Bankin Duniya mai kula da Afirka ta Yamma da ta Tsakiya, Usman Diagana, inda suka tattauna akan hulɗar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma Bankin Duniya da tallafin da suke yi ma Nijar yau da shekaru da dama. A fitowarsa daga fadar ta shugaban ƙasa, mataimakin na shugaban Bankin Duniya ya shaida ma manema labaru cewa sun zo ne su gabatar ma shugaban ƙasa sabon tsarin da suke sanyi na taimakawa da zuba kuɗaɗen da suke sanyi cikin baraj na Kandaji da kuma makamashi da bunƙasa noma da dai sauran ayyukan ci gaban ƙasar Nijar. Kuma ya ce alhamdulillah sun samu goyon baya daga shugaban ƙasa akan wannan sabon tsarin nasu domin kyautata rayuwar al'ummar Nijar. A ci gaba da karɓar gudunmuwar da suke yi zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa daga hannun 'yan ƙasa, ko a yau ma wasu 'yan ƙasa sun ba da tasu gudunmuwa ta hannun Madam Bararraki Sharmaka, shugaban gidauniyar ta ceton ƙasa. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun ba da tasu gudunmuwa.
Sanin kowa ne cewa da wannan gidauniya da aka yi an girka ta, kuma ita ce ma wadda muke buga gaba da ita, saboda kun san da an tsare muna abinci, an tsare muna kuɗi, an yi muna abin da bai kamata ba. Amma albarkacin wannan gidauniya muna kore ma bakin mu kuda. Cikin wannan tahiya ne duk wanda ya san shi ɗan ƙasa ne, yana son ƙasa, yana ƙaunar ƙasan shi, an ce mai dala 2, mai dala, mai taro, mai sisi ya zo ya zuba, batta yawa batta kaɗan, kanmu da kanmu ne zanuwa. Sanin kowa ne cewa da akwai marayu da matan soji wanda mazan suka haɗu a hilin daga da 'yan uwanmu wanda suka rasa mahallinsu, yaya za a ya kawo musu ɗauki? Wannan abu ne da yake rataye akan wuyan gwamnati, kuma yau gwamnati kun san da abubuwa da yake bisa kanta yana da yawa. Dangance da wannan ne gidauniyar nan da aka mata, ita ma tana kula da wannan, tana kawo nata ƙoƙari, saboda kun san da yau a cikin zancen abincinmu, a cikin kare mu, sayo bindigogi da makamai da magunguna, Fonds de Solidarité ba sai ta taɓo gwamnati ba. Wannan gidauniya tamu duk abin da ya zo za su yi unhwani, kuma raskuna ake yi, dala an ta hita ga abin da take ga amfaninta. Sanin kuwa ne Emsu Sando ba kuɗi ba gare mu a jeje, ba mu da ajiya, ba mu da ƙarfi, amma Mun tsara wani biki, bikin da aka sai da tikitoci, kuma muka buɗe layi guda huɗu da Nita da Amana da Zaina da Al'izza, cewa da mai dala 1, mai dala 2, ga lambobi, ku kawo naku gudunmawa, batta yawa batta kaɗan. Ranar Lahadi 28 ga wannan watan na bakwai aka yi wasa. A wurin wasan aka tara kuɗi bisa kan teleton wanda ake cewa duk mai abin shi ya zuba cikin asusu. Da kuɗin tikitan da aka saida, alkawali ne da muka ɗauka cewa da wannan kuɗin za mu ba ma gidauniya, wato Fond de Solidarité, saboda ta san aikin ta take, ta san tsari, ta san inda ke da buƙata na gaggawa da inda ke da buƙata na jira, ba sai mun gaya mata ba. Aka ba su miliyon kamar 13. Cikin wannan tahiya ba a ƙare ba. Yau da sahe wani ɗan ƙasa shi ma da ya ce ya a saka yi sunan shi ya aiko shi ka 500. Tikita an sai da na jika 50, wanda ya sai bai samu kuɗin sai jiya ya samu ya biya. Kuma layoyin nan suna nan suna ci gaba da aiki har zuwa uku kenan zuwa asibiti. Kenan wanda ke da niyya, in baka zuba ba ba a ƙare ba. Wannan layin za ku ci gaba amfani da su. Taro ne, sisi ne, bayya yawa bayya kaɗan. Yau da sai muka tattaro jika 570 aka kawo a ƙara. Wannan abu ne da za mu yi ma kanmu da kanmu, saboda kun sani da marayun nan da matan nan da 'yan uwanmu da suka rasa muhallinmu namu ne. Kenan gudun wani ya ce ya ba mu ya muna jan rai, shi yasa aka girka wannan gidauniya. Kuma muna son wannan gidauniyar mu yi amfani da ita, mu ƙarfafa mata ƙarin gwiwa, ta ci gaba da aiki, ta zamna tankankan ko bayan wannan tahiya, ta zama muna garkuwa wadda za ta kawo muna ɗauki, in muhalli ne, in kiwon lahiya ne, in makarantu ne, in abinci ne. Gidauniya ce tamu ta kanmu. Kenan wanda bai zuba ba, akwai layin nan zuwa uku, kenan 3 ga watan 8 akwai lambobin nan, kowa na iya zubowa, bayya yawa bayya kaɗan, mu yi ma kanmu da kanmu.
Sunana Madam Seku Dije, a matsayin representant ɗin committee. Don mutanen da aka yi identify ka zo suka yi lissahi, aka kirkira Programme Général d'intervention na Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Kudaden nan da aka tattara, aka ce a yi lissahi a gani menene ya kamata a kirkiro da su wanda za su kama ƙasa amfani, wanda za su kawo ma al'ummar Niger ci gaba. Yanzu wannan zuwan namu na biyu ne. Dama mun zo da wari mun ce mu ma mu kawo gwalgwado contribution ɗinmu. Da wari mun kawo jika 300, yanzu mun zo mun kawo jika 50.
Sunana Mohamed Francis Al-Mokhtar, daraktan ayyuka na GMM Security. Yanda Director General ya faɗi, society ce da take kulawa da tsaro a cikin bureau, domicile da duk da inda ya kamata. Kenan cikin wannan tahiya da ake ta neman inci na ƙasa, shine GMM Security mun kawo gudunmuwanmu bisa kan wannan tahiya da ake yanda na faɗi. To gudunmuwanmu ita ce na'urori mun ka kawo kimanin miliyon 5 da ɗari shida da 'yan canji. To masha Allah. Shi na'urorin na'urori ne da ake iya sawa a mota na bin sau na mota da duk inda take ana iya ganinta kuma ana iya tsaida ta. Shi kuma na'urori wannan da muka kawo na sa ido, shi ma a kowane ma'aikata a duk inda ya kamata ana iya sa shi. Kenan domin mu mu kawo tallafinmu bisa kan wannan tahiya da ake ta kishin ƙasa, tunda kishin ƙasa ne. Kuma muna jan hankalin waɗanda su ma suke da suke jin nauyin su zo, shi gudunmuwa bai da kaɗan. In dai harka ci gaba ce ta ƙasa, muna roƙon duk wanda ya kamata ya zo, ya kamata ya zo domin a yi tahiya guda. Kuma Allah muke roƙo, Allah ya ba shugabanninmu ƙarfin gwiwa cikin wannan tahiya da ake.
Muna cikin mushannin da suka fara samun licence da master a fannin koyawa a makarantar horar da malaman sakandare, wato École Normale Supérieure. To bayan mun yi da formation ɗinmu, gwamnati wadda ta shuɗe, c'est-à-dire le gouvernement déchu, ya ba abokaninmu wanda ake cewa scientific aiki kai tsaye. Mu aka ce mana sai mun tafi mun je mun bauta ƙasa kafin a ba mu aiki. Yanzu mun je mun yi da bauta ƙasan yanzu wajen watanni 4 kenan, har yanzu dai muna jira. Hada dai ba mu yin komi, yanzu muka gani ya kamata mu ma mu kawo gudunmuwanmu saboda cin gaban ƙasarmu, kuma mun yarda da politique in gouvernement actuel namu.
Sunana Abubakar Turama. Turama, président na comité na région de Niamey.
Na syndicat de garagistes. Mun zo mu kawo contribution kinmu ne saboda fond de solidarité da ake cewa. To yanzu mun kawo jika 637 da rabi. To don saboda a taimaka makaman ƙasa a sa abin da za a yi da su.
Ƙungiyar haɗin gwiwa ta ma'aikatan ƙwadago ta CNT ta yi wani zaman taronta a jiya na nuna goyon bayanta ga Majalisar Ceton Ƙasa da kuma nuna murnarsu na zagayowar shekara guda da hawan mulkin Majalisar Ceton Ƙasa, inda suka fitar da sanarwa kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga inda suka fitar da sanarwa kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar wanda ya mana ƙarin bayani a kai.
CNT tana jin daɗi musamman galaba da muke samu kwanakin ga bisa kan wannan 'yan ta'adda, bisa kan rayuwa. Shekara 13 kenan mutane ke jira a ce an sun samu raguwa bisa kan man fetur. To gaskiya muna jinjina ma Majalisar Kolin Ceton Ƙasa da wannan aiki da ta yi saboda ya faranta ma mutane da rai. Amma kuma ta kamata a ce an tilasta ma masu kawo abinci su ma su dole sai sun su rage wani abu don saboda mutane suna tagayyara sosai. Sannan kuma haɗakar CNT ta ce to kamata a ci gaba a zanki sai da wannan shinkawa da kuɗi masu rahusa.